من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى الدين. أما بعد، yau da muka tattaru a wannan maraice na Juma'a a masallacin nan na Uthman bin Affan a nan Banex Plaza, Wuse 2, Abuja, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna cikin hadisinmu na 14 a cikin littafinmu na Jami'ul Ulum wal Hikam, hadisin Abdullahi bin Mas'ud: la yahillu damu imru'in muslimin illa bi ihda thalath: الثيب الزاني والنفس بالنفس التارك لدينه المفارق للجماعة. Na bayyana mana wannan hadisi ya kunso ababen da ake ce ma daruriyatul khams, wanda musulunci ya zo domin tsare su. To wannan hadisi ya kunso uku daga cikin biyar, ko ma in ce huɗu, domin ya yi magana akan kare jinanan musulmi. Wannan yana daga dalilin addinin musulunci ya wanzu cikin al'umma domin hana zub da jini. Amma sai ya bayyana cewa in ya kashe a iya kashe shi, wannan ba zub da jinin shi aka yi ba. In ya yi zina yana da aure a iya jefe shi, shi ma musulunci ya bayyana wannan don kare nasaba da kuma toshe ƙofar fasadi da ɓarna. Sannan wanda ya ba addini shi ma musuluncin gaba ɗaya ya rusa, saboda haka ba za a ce jinin shi ya zuba ba dalili ba. So a baya mun ji martabar shi hadisin da kuma irin hadisan da suka goya ma hadisin baya. Ina ga mun tsallaka a hadisin a babi a shafi na 152 ne ko da ɗaya? Da biyu. Ƙarshen shafi muka tsaya ba? Na'am. وقد دل القرآن على ذلك بقوله: وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس. An ga inda na karanta? In ba gani ba in maimaita. A ina ka sa alama? Wa amman nafsa bin nafs. To shi kenan. A kamar yadda muka sani, hadisin ya ƙunso a sayyibu zani wa nafsu bin nafs. To duk abin da muka yi a sati da ya gabata mun yi ne akan asayyibu zani, cewa haka yake a ƙur'ani ko da babu ayar a bayyane, amma hukuncin ya sauka a ƙur'ani, an karanta, an yi aiki da shi, Allah ya ɗauke lafazin ya bar ma'ana. Haka muka ji cewa har cikin Attaura haka yake wannan hukunci. To daga nan sai ya tsallaka gaba ta biyu bayan asayyibu zani, sai ya ce wa amman nafsu bin nafsi fa ma'anahu annal mukallaf idza qatala nafsan bi ghairi haqqin amdan fa innahu yuqtalu biha. Yace ma'ana da a hadisi ya ce illa bi ihda thalasin asayyibu zani, sai ya ce an-nafsu bin nafs. To me ma'ana an-nafsu bin nafs? Yace mutum baligi mai hankali wanda ya isa mukallafi, wannan ya nuna ƙaramin yaro ba alƙalami kan shi, don haka ba zai yiwu ba in ya yi kisa a kashe shi. A wannan gaba ya ce sai mukallafi wanda shari'a ta hau kansa. To ya ce idan ya yi kisa, ku lura sosai nan, sai yake cewa ta kasance kisan nan amdan, da gangan ne, ba wai da kuskure ba. Shi yasa a Malikiya an raba kisa gida uku: akwai kisan qatlul amdi, akwai wanda ake ce ma alkhata, akwai shibhul amdi, akwai shibhul khata. Amma kisa na ganganci, kamar yadda muka ji, annafsu bin nafsi shine nassin Qur'ani.
Wanda ya kashe kisa na ganganci, to wani dabaru duk ba za a yi ba, kawai a kashe shi. Kisa na kuskure shine wanda aka ce yana da hukunci biyu a kan shi. Wa ma kana li mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallama ila ahli, cewa za ya yi kafara kuma zai biya diya. Wannan idan ba a magana, ana magana kuskure kenan. Ana magana kuskure, wanda ya kisa na kuskure yana da kafara kuma zai biya diya. Kafara haƙƙin Allah ne, diya kuma haƙƙin magada ne. An gane wannan? To nan sai ya ce kisan ganganci ba tare da haƙƙi ba. Wanne ne kisa da haƙƙi? Kisa da haƙƙi shine wanda za a ce shari'a ita ta tsaida masa hukunci bisa dalili, jazakallahu khaira, kuma aka zartar masa da wannan hukunci. A wannan ana kiransa kisa da haƙƙi. Ya kashe kan wannan bin haƙƙi aka kashe shi. Ko kuma a ce ya yi zina kan wannan haƙƙi shi ma ya cancanci kisa. Ko kuma a ce abin da ya faru na matsalar ridda shi ma haƙƙi ne, amma in babu haƙƙi haka nan to shi ne ake ce ma kisan ganganci, wajibi ne a kashe shi ma wanda ya kisa. وقد دل القرآن على ذلك بقوله تعالى وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس. كما يد لفظ حديث يزو haka ƙur'ani ya zo da wannan kalima cewa mun rubuta ma banu Isra'ila a cikin Attaura, shine katabna alaihim fiha, alaihim akan banu Isra'ila, fiha a cikinta ita Attaura. Kuma Allah ya ce mu muka rubuta. Za ku ga da dama idan Allah ya yi abu a Attaura yakan amfani da wannan lafazin mun rubuta, shine katabna. Saboda in mun lura a suratul Araf Allah yake cewa wa katabna lahu fil alwahi, bayan da ya ce ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Wa katabna alaihim fiha wa katabna lahu, Allah ya ce mun rubuta ma Annabi Musa a Attaura. Saboda haka Allah ne ya rubuta Attaura da kansa, sai dai allunan ne aka yi wahayinta ga Annabi Musa. Kun ga saɓanin Ƙur'ani, wanda shi ba rubutaccen wahayi aka bai wa Jibrilu ya kawo ma ma'aiki ba, a'a karantaccen wahayi ne ya karanta ma ma'aiki, har Allah ya ce sanuqri'uka falatansa fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Dan haka shi qira'atan ne, shi yasa ma farkon wahayi ya zo da iqra, amma ita a Taura kitabatan ne. Na'am, sai ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafs, mun rubuta masa a cikinta cewa wanda ya kashe rai a kashe shi. Wani ya yi tambaya sati da ya gabata cewa ya aka yi ma'aiki ya san akwai wannan a Attaura, yana jin yaren Attaura ne? A sati da ya gabata na bayyana ko ni da bana jin yaren Attaura zan iya ma rantsuwa akwai a cikin Attaura Allah ya ce ma Yahudu wanda ya kashe a kashe shi. Ya ne na sani? Ƙur'ani ne ya gaya mani, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafs, cewa aya ce a Attaura. Wa qala ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Hakanan aya ta biyu Allah ya ce ya ku mu'minai an wajabta maku ƙisasi a cikin wanda aka kashe. Kun ga ƙisasi shi ma ma'anar ɗaya ce, Shi ma kamar annan nafsa bin nafsi ne, ma'ana wanda ya kashe a yi ƙisasi a kan shi irin abin da ya yi a masa. Kun ga me kenan? A kashe shi. Alhurru bil hurri, maimakon wancan annafsu bin nafs, sai ya ƙara faɗaɗawa a wannan aya, ya ce idan wanda ba bawa ba ɗa ya kashe wanda ba bawa ba ɗa, to shi ma a kashe shi. To akwai saɓani, shin to wanda ya kashe bawa fa shi yana ɗa? Malamai suka ce ba za a kashe shi ba, domin alhurru bil hurri ta nuna in akasi ne akasi zai zo. Shi yasa shi bawa bai kai martabar ɗa ba. Idan kun lura, shi bawa an yi ma asalin ubangidan shi asara ne, don haka sai a biya shi diyya. Shi yasa alhurru bil hurri yake nuna ba a ce wal hurru bil abdi, amma in an bi ta an nafsi bin nafsi, to alhurru bil abdi ma nafsi bin nafsi ne. Hakanan idan an ce namiji da mace, in an bi nafsi bin nafsi za a iya kashe namijin da ya kashe mace ita ma, domin ita ma rai ce, shi ma rai ne. Don haka kaga an nafsi bin nafs mujmala ce, ba za ta zama mufassala ba. Akwai dole wasu rayukan da ba za su yi daidai da martabar wasu ba. Dan an nafsi bin nafsi, in ka lura, ko da musulmi ya kashe kafiri za a kashe musulmin, dan shi ma rai ne. Ko da kafiri ya kashe musulmi za a kashe kafirin, wannan min babu aula, dan shi ma rai ne. Amma duk wannan annafsi bin nafsi ta samu togaci da wasu dalilan daban, kamar wannan alhurru bil hurri ya fassala wancan nafsu bin nafs. Wal abdu bil abdi, in bawa ya kashe bawa a kashe bawan, dan martabar su ɗaya. To kaga can hur, nan abd. Shin in an samu akasi, al abdu bil hurri wal hurri bil abdi, shi ma zai zo saɓani. Wal unsa bil unsa, kun ji na uku, mace in ta kashe mace a kashe ta. To shin namiji in ya kashe mace shi ma a kashe shi? Kun ga duka wannan da zaka ce eh babu amfanin kawo wani alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, ai kawai da aka ce an nafsi bin nafsi ai shiru, dan ta game komai. Amma dan a nuna maka akwai tafsili, shi yasa aka ce a cewa rai in ya kashe rai a kashe shi, to fa ya zan suna daidai a martaba, suna daidai a kima, suna daidai a daraja. Shi yasa wanda bai fahimci wannan ba sai ya fara ganin a yau ai jama'a duk ɗaya ne, ai duk rai rai ne. To a shari'a akwai bambanci. Wa yustasna min umumi qawlihi ta'ala an-nafsu bin nafsi suwar. Shi yasa malam ya ce to da Allah ya ce rai in ta kashe a kashe ta, to a wannan akwai togaci, ba kowace rai ta kashe ake kashe ta ba. Akwai wasu surori, minha ay yaqtula alwalidu waladahu. Daga cikin inda ba a kashe wanda ya kashe shine a samu mahaifi ya kashe ɗansa. Kun ga asali shine ba a san mahaifi ya kashe ɗansa ba, domin masoyin shi ne, soyayyar da har ya gwammace ɗan ya rayu shi ya rasu. To ta ya za a samu mahaifi ya kashe ɗansa? Sai a ce duk yadda aka yi akwai wani abu. Zai yiwu ya ɗauki hanyar ladabtar da shi, sai abu ya zo da ƙara kwana. Domin dalilin mutuwa ba lallai ba ne ya zan haƙiƙanin yana kisa. Bulala wannan da ka sani ba a san tana kisa ba, amma daga yin ta sai ya zo da ƙara kwana sai ya faɗo ya mutu. A wannan ba za a ce kisa na ganganci ba ne, ko da kuwa ba ɗa ba ne da mahaifi, don ba a taɓa sanin inda bulala ta kisa ba, amma ran nan sai ta faru. To ko a kisa na ganganci, muƙaddara ya masa bulalan ne da gangan, to duk da wannan da gangan ba za a fassara ya so kashe shi ba ne, don ba a san wanda zai kisa ba ya ɗau bulala. Ana ganewa ko? Saboda haka an togace wannan sura daga cikin surorin annafsi bin nafsi, banda mahaifi in ya kasa ɗansa, ba zai zamanto an kashe mahaifin ba. Amma fa akasi, Idan ɗa ya kashe mahaifi zai iya yiwuwa ya sha bamban, domin kamar yadda kuka gani yau ya zama ruwan dare. ‘Ya'ya su taru su mu'amara su kashe mahaifinsu. Kwanaki mun ji a yankin Adamawa wata doluwar mata za a ce ta ziga 'ya'yanta wai kan mahaifinsu na takura masu, suka je suka ɗauko mai kisa. Mahaifin yana yin gida a wani estate haka, sun san can yake yini, suka ɗauko wani ɗan shalisho suka je suka nuna mashi gurin, ka gan shi can shine nan cikin estate. Suna ji ya ɗauki katako ya kwanɗa mama wannan mahaifin gaban idonsu. Ana hira da matar, ta ce kuma ATM ɗin uban suka ɗauka aka hidda 150,000 aka biya wannan ɗan shalisho ya gama aikin shi. Kuma cikin waɗanda suka yi haɗin kan har da wata ɗiyar shi da take gidan aure, da babban ɗan shi da wata ɗiyar tashi. Na'am? Ya da ɗa da ‘ya su uku da kuma uwarsu, kuma ba wai ya auri wata ba, ita ɗaya yake aure kuma duk ‘ya'yan nata ne. Sannan in ka ji dalilin ba daɗin ji, wai kawai wai yana takura musu kuma bai ɗan sakin hannu wajejen ciyar da gida da yawa. Har 'ya'yan an yi hira da su baya ga ita matar, kuma wai ta yi nadama, kuma duk mai hali irin nata Allah ya shirye shi. Ita fa ke faɗi uwar, bayan an riga an gama ya tafi lahira. Ya ce to fal jumhuru ana annahu la yuqtalu bihi, jumhuru sun tafi akan ba za a kashe mahaifi ba dan ya kashe ɗansa. Wa sahha zalika an Umar radiyallahu anhu, kuma wannan ma ya zo daga fatawar Umar radiyallahu anhu. Wa ruya an nabi sallallahu alaihi wa sallam min wujuhin muta'addida, haka ya zo daga ma'aiki da huskoki daban-daban na ruwayoyi. Wa qad takallama fi asanidiha ko tukullima fi asanidiha, amma duka ruwayoyin akwai ɗan bayanai akan isnadojinsu kamar ba su inganta 100% ba. Shi yasa a ƙasa za ku ga ya sa asaniduhu da'ifa, isnadodinta wannan hadisan da'ifi ne. Akwai wanda nake na Imamu Ahmad, akwai na Imamu Tirmidhi, akwai na Ibn Majah, dukansu daga hadisin Umar. Sannan akwai ruwayan hadisin Ibn Abbas. وقال مالك إن تعمد قتله تعمدا يشك فيه مثل أن يذبحه فإنه يقتل به. Imam Malik ya ce ana bambancewa hatta shi mahaifin idan aka ga ya yi wani aiki da babu shakka wanda ya yi wannan aiki nufin shi kisa, to shi ma za a kashe shi, kamar ya yanka shi da wuka. Ba a cewa ladabtarwa ne ya yanka shi da wuka, wannan ƙarar dama niyyar kisa ya. To Malik ya ce wannan haƙuban shi ma za a kashe shi. Amma ya ce wa in hadafahu bi saifin aw asan lam yaqtul, idan ya tunkare shi da takobi ko kuma ya tunkare shi da sanda, to wannan ba a kashe shi. Kamar ya nuna cewa kawai kama a ce kai waye wanda za a iya ɗaukar barazana ce ko kuma ladabtarwa ne, kamar kai duka. Amma a kwantar a yanka, o'o, wannan ba wani ladabtarwa da ya kama da wannan. Waƙalar Laifu ibn Sa'ad kenan ya ce ya ƙutalu bi qatlihi bi jami'i wujuhil amdi lil umumat. Shi Laifu bin Sa'ad ya ce kai ana fa kashe mahaifin nan in dai ya kashe ɗansa da siffofin da aka san kisa ne na ganganci, ba wai kawai yanka ba. Wa minha ay yuqtala al-hurru 'abdan, ay yaqtula al-hurru 'abdan.
Sura ta biyu wadda ita ma ba a kashe wanda ya kisa bayan ta mahaifi, ita ce suran ɗa ya kashe bawa. Kamar yadda ƙur'ani ya ce alhurru bil hurri wal abdu bil abdi, to in akasi ya zo fa, to a nan shi ma ya ce ba za a kashe ɗan ba dan ya kashe bawa. Fal aktharuna ala annahu la yuqtalu bihi, shi ma mafiya yawancin masana sun tafi ba za a kashe ɗan ba. Wa qad waradat fi dhalika ahadithu fi asanidiha maqal, nan ma akwai hadisan da su ma suna da rauni a isnadansu. Wa qila yuqtalu bi abdi ghairihi duna abdihi. Wani zance na biyu aka ce ana iya kashe wanda ya kashe bawan waninsa, amma banda wanda ya kashe bawansa. Shi ya je kasuwa ya sau, sai ya masa ba daidai ba, garin azabtarwa ya kashe shi, to wannan kuɗin shi ya asara. In ma an ce ya biya diya kan shi zai biya. Saboda haka nan bawansa ba za a yi haka ba, amma in ya kashe bawan wani, to akwai masu fatawar za a kashe shi. Shi ne ƙaulu Abu Hanifa da kuma sauran 'yan mazhabarsa. Wakila yuqtalu bi abdihi wa abdi ghairihi. Sannan akwai ruwaya da ta zo cewa za a kashe shi don ya kashe bawansa kamar yadda za a kashe shi in ya kashe bawan waninsa. Wahiyar ruwaya an Thauri, wannan ruwaya ce daga Imam Thauri, don haka shi bai dibi alhurru bil hurri wal abdu bil abdi ba, sai ya dibi an nafsu bin nafs. Saboda haka duk bawan da ya kashe, sawa'un bawan shi ne ko bawan waninsa ne, za a kashe shi. Wa qawlu ta'ifa min ahli hadith, an samu wasu baya ga Thauri daga cikin ahli hadith waɗanda ke da wannan ra'ayi. لحديث سمرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: من قتل عبده قتلناه. Hadisin Samura da ya zo cewa wanda ya kashe bawansa za mu kashe shi. Wa man jada'ahu jada'nahu, wanda ya tumɓuke masa hanci za mu tumɓuke hancin shi shi ma. Kun ga duk wannan ne ba a yi, ya sanya yanzu kowa sai ya ƙirƙiro hanyar ɗaukar rayuka kara barkatai, ba wata matsala, don ya san ba abin da zai biyo baya. وقد طعن فيه إمام أحمد وغيره، أما إمام أحمد ياي سوكا ga wannan hadisi da wasun shi. وقد أجمعوا على أنه لا قصاص بين العبيد والأحرار في الأطراف. Amma wannan sun yi ijma'i akan ba a kisasi tsakanin bayi da 'ya'ya a cikin gabbai, shine atraf. Ma'ana ba zai yiwu ba domin ɗa ya datsa hannun bawa a datsa hannun ɗan, wannan ijma'an ba a haka. Ko ya tsonike ya tsiyaye masa ido a tsiyaye ma shi ma ɗaɗin ido, ya ce ba a haka. Wa hadha yadullu ala anna hadha alhadith mutrah la yu'malu bihi. Yace wannan yake nuna wannan hadisin da ya ce man jada'ahu jada'nahu, wanda ya tumɓuke hancin bawansa za mu tumɓuke nasa, ya nuna ba a aiki da shi, tunda har aka ce ijma'i ya zo akan ba a cire gabar ba ɗa idan ya cire gabar bawa. Wa hadha mimma yustadallu bihi ala anna al-murad bi qawlihi an-nafs bin nafs al-ahrar. Yace kuma wannan na daga abin da za a kafa hujja da shi da aka ce rai in ya kashe a kashe shi, to ana nufin ɗiya ba bayi ba. لأنه ذكر بعده القصاص في الأطراف وهو يختص بالأحرار. Domin bayan annafsu bin nafsi ya ce wal juruha qisas, shine atraf kenan. To wannan ya nuna kuma shi qisasi ba a yin shi tsakanin bayi da 'ya'ya, ya keɓantu ne da 'ya'ya kaɗai. Wa minha, za ku iya tuna ina muke? Wa minha, eh? A'a, abinda nake nufi da minha ai lissafi ne. Yace akwai wasu suwar Da suka sha bamban da in ya kashe a kashe shi, wanda ba a kashe shi. Muka faɗi sura ta ɗaya, mahaifi in ya kashe ɗa, haka ne? Sannan muka zo sura ta biyu na ɗa in ya kashe bawa. To shine wa minha. Wannan sura ta nawa kenan? Ta uku, don ka a tafi a bikku. Ayyakatulal muslimu kafiran. Surar da ita ma ba a kashe wanda ya yi kisa shine musulmi ya kashe kafiri. Kaga in an bi an nafsu bin nafs, in rai ya kashe a kashe shi, to za ka ga duk kowa da kowa ne. Amma ya ce wannan sura ita ma ba ta a layi. Idan musulmi ya kashe kafiri ba a kashe shi musulmin. Fa in kana harbiyan lam yuqtal bihi bi ghairi khilaf. Idan shi kafirin da musulmi ya kashe kafirin yaƙi ne ba kafirin amana ba, to ba saɓani ba za a kashe musulmin ba. Li'anna qatl al-harbi mubahun bila rai, domin ya kashe abokin yaƙi to ya halatta ba wani shakka a ciki. Wa in kana zimmiyan, in kam kafirin amana ne ya kashe, ana zaman lafiya ya kashe kafiri, au mu'ahidan, ko wanda aka riga aka baiwa mafaka, shine mu'ahid. Akwai zimmi, abokin zama, zimma shi na ƙarƙashin jagorancin hukuma ɗaya da kuke ƙarƙashi. Akwai kuma mu'ahid wanda mafaka aka bashi, ya taho ne daga wani guri aka bashi mafaka. To duka wannan biyu amanar kare jinanansu na ƙarƙashin hukuma. To zimmi ko mu'ahid, jumhuri sun tafi ala annahu la yuqtalu bihi aidan. Ra'ayin jumhur cewa su ma biyun nan dan wani ya kashe su ba za a kashe shi ba. Wa fi sahih Bukhari an Ali an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yuqtalu muslimun bi kafir. Alaihi salam ya ce ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri. Wa qala Abu Hanifa wa jama'a min fuqaha al-kufiyyin yuqtalu bihi. Amma ra'ayin mutanen Kufa ana kashe musulmin da ya kashe kafiri zimmi ko mu'ahid, amma banda kafirin harbi. Wa qad rawa Rabi'a an Abi Yalmani an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qatala rajulan min ahli al-qibla bi rajulin min ahli dhimma, cewa ma'aiki ya kashe musulmi da ya kashe kafirin amana. Wa qala ana ahaqqu man waffa bi dhimmatihi. Manzon Allah ya ce ni ne mafi dacewa in kiyaye amanar wanda yake ƙarƙashin amanar mu. Kun ga yadda duk suke wannan shiriritar, to ba za a baiwa musulmi dama ba ya kashe su. Annabi Rahma ya ce idan suna ƙarƙashin gwamnatin musulunci to kariyar jinanansu dole ta koma ga shugaba. Shi sa ma'aiki ya aiwatar da wannan. Amma ku gane ba kai tsaye ake cewa ba, sai an auna an ga shi kan shi musulmin wani watsatse ne mara saiti, kuma ya yi abun ne ta siffar mugunta da rashin imani, ta yadda za a iya ganin a hakan akwai nuna musulunci kamar addini ne na zalunci. So a irin haka musulunci ba zai ɗau ƙasƙanci ba, don ta sababin haka sai wasu sunaye marasa kyau su gogi musulunci. So sai a haƙura da shi a aika shi lahira don a zamna lafiya, don a gyara fuskan musulunci. Domin aka ce dukkanmu mu kalli a rayuwarmu da waɗanda ba musulmi ba, hoto ne na musulunci a gabansu. Allah sa kuna fahimta ta. A rayuwarmu na waɗanda ba musulmi ba, mu ɗin nan fuskan musulunci ne a wurinsu. Idan da za ka je wajen arniya za ka sai doya, kuna ji na?
Bayan ta gama loda ma bayan mota, kawai sai ka ja mota. Tana kai kai tsaya baka ban kuɗin ba, ana bai bai na maki. Ya ce musulunci addini ne mai gaskiya. Me yasa? Wancan da ya sai doya shi ya ɓata musulunci a idanta. Hakanan yayin da za a ce kuna ofis, gashi shi ne ga ka kai musulmi. So kamata ya a ce in za a kama masu makara kada a ga sunanka. Wannan ka baiwa musulunci izza. Za a ce in dai musulmi ne mutum, to insha Allahu ba za ka ga cin amana ba, ba za ka ga saba alkawari ba, ba za ka ga kasala da wasu almundahana. Duk in ka ga wannan to ba mai sallah ba ne. Ɗazu-ɗazun nan wani ya musulunta gabana, wala in kuka ji abin da yake faɗa, ka ce in sun samu ne a ce duk wani musulmi ya yi hali na ƙwarai da haka ba sai mun ce ku shiga musulunci ba. Za ta ta shiga ba dalili. Shi yasa na sake nanata masa na ce mashi to tun da wannan halayen ka hango kake sha'awar musulunci, to fa ka yi haƙuri a cikin musuluncin kan wani rana wani ya ma mummunan wani ɗabi'a ka fara tunanin a kuma ya haka. Na ce duk wani wanda ya ma wani shirme, ɗauki wannan halin shi ne, ba haka musulunci yake ba. Ba shi da shirmen shi, amma kai fahimci cewa musulunci bai gaji wannan shiriritar da ya maka ba. So muna buƙatar kullum mu ga cewa in muna hudda da musulmi da wanda ba musulmi ba, to mu ɗin nan hoton musulunci ne zai kalle mu ne ya fassara musulunci da mu. Shi yasa ku tuna da Abdullahi bin Huzafa as-Sahmi. Kissa shi doguwar kissa ce, amma abin da ya faru da shi, an kamo shi ne a wajen Kisra sarkin Rumawa a Farisa. Aka waharshe da shi, aka ce dama so muke yi mu ga irin huskar kuku musulmi, misali muke son bugawa. Ƙarshe aka ɗaure shi kwana da kwanaki, ga yunwa har wuya ya lauye, aka aje mashi naman alade da giya. Aka fiddo shi bayan kwana 3, yunwa ta gigita shi. Aka ce me yasa bai ci ba? Ya ce larura a musulunci ta halatta min in ci in sha giyan nan, amma abin da ya sa ban ci ba ban sha ba don kada musulunci ya ji kunya a gabanku. Kun ga ba suna rayuwa ba ne a kan kansu. Ba zan yadda ba musulunci ya kunyata a gabanku don za ku ce a ba magana banza, ai mun san dama mutum bai sha yunwa ba ne. Saboda haka duk yadda suka buga da shi don musulunci ya ji kunya ba su yi nasara ba. Ya ce karihtu an yashmata amsalukum bil islam, na kyamaci a ce irin ku su ne suka kunyatar da musulunci, suka yi ma musulunci dariya, to gara ko rasa raina zan yi. So in muna kallon wannan za mu ga cewa a duk inda kake tare da su, nuna masu musulmi ba rago ba ne, musulmi ba azzalumi ba ne, musulmi ba maciyin amana ba ne. In ma za a yi almundahana to sai dai a samu marasa sallah, amma ba mai sallah ba. Muna tare ba? Saboda haka yake cewa ana haƙƙun man wafa bi zimmatihi. Manzon Allah ya ce ni ne mafi dacewar wanda zan nuna kariya ga zimmar da na riga na ɗau alkawari a kanta. Shi yasa ya kashe musulmi da ya kashe kafiri. Wannan kuma baya nuna cewa 'yan uwa mu fara tunanin mu karɓi kafiri mu girmama shi mu wulaƙanta musulmi wai don son mu ce mu musulunci kaza. A'a, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Wannan duk sadda ake ga musulmi ga kafiri, maza maza ka gane musulmi na musulmi ne, wannan daban. Wa hadha mursalun da'ifun qad da'afahu al-imam Ahmad. Yace wannan hadisi bayan mursali ne yana da rauni, Imam Ahmad ya raunana shi. Ko da cewa aka yi hadisi mursal ne, Ko nan aka yi shiru, an gama raunana shi, domin mursal kama an datse mashi kafafun isnadi, an bashi yana reto, shine mursal. Kamar tabi'i ya ce manzon Allah ya ce, kaga ba bai rayu da ma'aiki ba, to ya aka ya ji? Don haka mursal ma in ba marasilu na Abu Dawud ba ko na Imamul Bukhari, ana ƙirga shi a cikin mursal hadisi da'ifi, ma'ana hadisi mai rauni. Na'am, sai ya ce wa Abu Ubaida wa Ibrahim al-Harbi wal Jawzajani wa Ibn al-Munzir wa Daraqutni, duk waɗannan sun raunana hadisin. Wa qala Abu Bailamani da'ifun la taqumu bihi hujja, idza wasala al-hadith fa kaifa bima yursal. Yace hadisin koda da isnadi ne yayi raunin da hujja ba za ta kafu da shi ba, bare kuma hadisin da ya zama mursal. Wa qala al-Jawzajani innama akhadhahu Rabi'a an Ibrahim bin Abi Yahya an Ibn Munzir an Abi Bailamani, wa Ibn Abi Yahya matrukul hadith. Yace wannan Ibn Abi Yahya da Ibrahim ya amsa daga gare shi, hadisan shi ba a aiki da su. Wa fi marasil Abu Dawud hadithun akhar mursal. To kun ga na bayyana muku marasil Abu Dawud da mu'allaqatul Imam al-Bukhari. Yace to a marasil na Abu Dawud shi ma akwai wani hadisin daban. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qatala yawma Khaybara musliman bi kafirin fa qatalahu ghila. Cewa manzon Allah a ranar Khaybara ya kashe musulmin da ya yi ma wani kafiri mummunan kisan gilla na mugunta na rashin imani. Kun ga dama baya na ce mana ba haka nan kawai ba, a sai an ga alamun akwai ɓata sunan musulunci cikin abin da musulmin ya yi. Wa ƙala ana aula wa ahaqqu man waffa bi dhimmatihi. A sannan ne ma'aiki ya ce ni ne na fi dacewa, na fi cancantar in zama ya shahara akan ina da amana, ina da kariya ga wanda ya ban amana. Kun san ko da cin amana ne za ka samu zunubi in ka ci amana, amma babu kamar amana wanda ya baka amana. Yadda da kai ya sa ya rabu da kai ya baka amana, kai kuma baka yi mutunci ba, baka dibi wannan ba. Kamar yadda da dama matasa marasa saiti za ka ga an jawo su cikin harka, kafin a waiwaya ya yi taɓera, ya yi fata-fata da dukiyar. Gobe ba zai ƙara sanya jawo wani ba. Shi kuma rashin tunani sai ya ga ai ba komai ya yi ba, ya yi nashi ne shi ma ta wannan huska. Har wani ke cewa in kana so ka gane ƙasar nan mun shiga cikin yanayin ɓalɓalcewa, je ka ƙauye ka baza kuɗi ka ce za ka yi noma, za ka sha mamaki. Kowa ya dafa naka ba ka ƙara ganin shi. Yace wa hadha madhhabu Malik wa ahli al-Madina anna al-qatla ghilatan la tushtaratu lahu makafa'a. Wannan shine ra'ayin mazhaban Malikiya, cewa duk wanda ya kisan mugunta, kisan rashin imani, kisan da gani ba a yi niyyar ya rayu ba, wanda aka yi ma wannan kisa, to a ƙa'idan Malikiya ba a diban wai darajar su ɗaya ko kuma ba darajar su ɗaya ba, ba a diban kifa'a. Kun san kifa'a shine ajin su ɗaya? Kawai su suna ɗauka annan nafsa bin nafsi, ana rai ya kashe shi ma a kashe shi. Fa yuqtalu fihi al-muslimu bil kafiri. A kisan gilla, kun san ko kisan ganganci yana da ɗan sassaucin suna akan kisan gilla. Shi kisan gilla kamar ma ba a yi niyyar kwata-kwata ba dama wanda aka yi ma wannan wai wani ya escape, kawai lahira aka so aika shi. To wannan ba a tsayawa diban cewa wai darajar su ɗaya ko martabar su ɗaya, kawai za a kashe wanda ya yi wannan kisa. Wa ala hadha hamalu hadisa Abu Bailamani aidan ala taqdiri sihhatihi. A wannan ne aka kai hadisin Bailamani da kaddara kuma in ya inganta. Don ku gane a wata abun, ko da yake ba wannan bane, wannan labari ne kawai. An ce ba a amfani da hadisi mai rauni a yanke haddi, ma'ana hadisi mai rauni ba zai iya sa a ɗauran wani ba, sai an samu ingantacciyar, tantagaryar, tabbatacciyar ruwaya. Wa minha, na ma in shiru ku faɗi na me, na nawa kenan? Na huɗu. Na'am, ya ce har yanzu wata surar da ba a kashe wanda ya kisa, ay ya katular rajulu imra'atan, a samu mutum magidanci ya kashe mace, fa ya qutalu biha bi ghairi khilaf, nan ma za a kashe shi ba tare da saɓani ba. Wa fi kitabi Amr bin Hazm an Nabi sallallahu alaihi wasallam inna rajula yuqtalu bimra'a. Akwai wani kitabu Amr bin Hazm wanda ma'aiki ya tura, a cikin shi akwai bayanin mutumin da yake magidanci ya kashe mace, shi ma za a kashe shi. Wasaha annahu sallallahu alaihi wasallam qatala yahudiyan qatala jariya, kuma ya inganta Annabi Rahma ya kashe wani bayahude da ya kashe wata budurwa. Wa aktharul ulama ala annahu la yadfa ila awliya'ir rajul shay. Ya kawo an haramta zub da jinin mutum musulmi sai da dalilai guda uku. Dalili na ɗaya, asayibu zani, katangagge da ya zina. Dalili na biyu, annafsu bin nafs, wanda ya kashe a kashe shi. To yanzu za mu tafi zuwa dalili na uku, a tariku lidinihi, shine yanzu muka zo kan shi. Ya ce wa amma tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a fal muradu bihi man taraka al-islam. Amma wanda yake ya bar addininsa ya rabu da jama'ar musulmi, fassara shi shine wanda ya fita daga addinin musulunci wartadda, ya yi ridda. Kun san habbabin ridda an ƙulla. Akwai Sheikh Hussein Awaji ya yi wani littafi da suna Nawaqidul Islam, ababen da ke warware musulunci, ma'ana sabubban ridda, inda a ciki ya bayyana ababe guda 10 da ke warware musulunci. So wannan kowane ɗaya wane ya yi inda shari'ar musulunci jininsa ya halatta, sai in ya tuba kafin azartar masa da hukunci, ya dawo ya musulunta. Wa faraka jama'atar musulmi na, har aka ga ya fita daga cikin al'ummar musulmi, kama ja'a tasrihu bi dhalika fi hadisi Usman, kamar yadda wannan ya fito ƙarara a hadisin Usman. Wa inna mastathnahu ma'a man yahillu damuhu min ahli shahadataini bi itibari ma kana alaihi qabla ridda. An keɓance shi daga cikin wanda suka yi kalmar shahada, ma'ana ya aka ce banda jinin mutum musulmi bai halatta ba sai da dalili ɗaya, biyu, uku, huɗu. To wani zai ce, a to ai shi wannan ya yi ridda, don me za a kira shi jinin musulmi? Ai shi ba musulmi ba ne. To shi ne nan ya ce an faɗa haka ne bi itibari ma kana alaihi qabla ridda, a yanayin yadda ake ɗaukar shi gabanin kafin ya ridda, shi yasa aka ce shi da musulmi ne yanzu ya yi ridda. Wa hukumul islam lazimun lahu ba'daha, dan haka hukuncin musulunci ne ya rataya a kan shi bayan ridda. ولهذا يستتاب ويطلب منه العود إلى الإسلام, dan haka za a nemi ya tuba ya koma ma musulunci, ba haka kawai za a ɗauki ran shi ba. Wa fi ilzamihi bi qada'i ma fatahu fi zamanin ridda min al-ibadati ikhtilafun. Malam sai ya ɗauko wata mas'ala, ya ce to da za a ƙaddara ya yi ridda sai ya ta kwana 3, da aka yi ca a kan shi sai ya dawo, sai ya gyara, sai ya tuba, sai ya musulunta.
To ibadojin da ya ƙi a sadda ya riddan, shin zai rama su? Ya ce ikhtilafun mashhurin bainal ulama, akwai saɓanin shahararre tsakanin maluma wanda wasu ke ganin ba a ce ya rama ba, wasu ke ganin ai dole ya rama su. Wa aidan faqad yatruku dinahu wa yufariqul jama'a wa huwa muqirrun bi shahadataini. Yace kuma akwai wanda za a ce ya rabu da jama'ar musulmi, ya bar addinin musulunci, amma kuma ya yarda da kalmar shahada. An ji wannan ƙurar ko? Akwai wanda ya bar jama'an musulmi, ya yi ridda, amma kuma yana nan a kalmar shahada. Wa yadda islam, kuma ya tarya shi musulmi ne. Kun ga ai muna da su da yawa wanda da gani ya bar musulunci amma yana riya shi musulmi ne. Domin can da na yi mana bayanin sabubban ridda guda 10, za ka ga guda 7 daga cikinsu dukkansu mai yin su yana da kalmar shahada. Bari in maku shoyin. Ƙur'ani ya ce wa taba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Sun bi abin da shaidanu ke faɗa game da mulkin Sulaiman. Menene aka faɗa game da mulkin Sulaiman? Cewa sihiri ya yi, shi ya sa mulkin shi ya dawwama. Ana ji? Da Allah zai ce Annabi Sulaiman bai yi sihiri ba, sai ya ce wa ma kafara Sulaimanu. Kun ga wannan da wannan lafazin ya nuna sihiri menene? Kafirci ne. To sai ka samu mutum yana sihiri amma ya yi kalmar shahada kuma har masallacin ku yake sallah. To fa da wannan mas'alar sihiri shi kafiri ne, amma ga shi da kalmar shahada yana da awon musulunci. Shi yasa ya ce za ka samu wannan wanda ya furta kalmar shahada ya yadda da ita, wa yadda islam, kuma yana hayaniyar shi musulmi ne. Kaga a irin wannan ba komai ba ne ba, kama idza jahada shay'an min arkanil islam aw sabba Allah wa rasula, kamar wanda ya zan yi musulmi ne yana da awon musulunci amma bai yadda da wani rukuni daga rukunan musulunci ba, ko ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw kafara bi ba'dil mala'ika, ko ya kafirce ma wasu sashin mala'iku, awin nabiyina, ko ya kafirce ma wasu annabawa, awil kutubil madhkura fil qur'an, ko ya kafirce ma ɗayan littattafan da qur'ani ya tabbatar da akwai su, ma'al ilmi bi zalika, kuma ba yayi da rashin sani ba, yana sani. Wannan fa duk fa sun yi ridda wanda suka yi wannan ababen, amma kuma ga su suna ta doka sallah. In ma kai masu wata da'awar sun yi ridda, zai ma harare ka ne, ya ce in kai ke da wutar ba sai ka sa ni ba. To sai ya ce wa fi sahih Bukhari an ibn Abbas radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala man baddala dinahu faqtuluhu. Akwai ruwayar Bukhari daga Ibn Abbas, duk wanda ya yi ridda ku kashe shi. So kaga wannan babu wani kai komo. Wala farqa fi hadha bayna ar-rajuli wal mar'a inda aktharil ulama. A kashe wanda ya ridda musulmi ko mutum namiji ne ko mace ce, maluma da dama sun ce ba wani bambanci. Wa minhum man qala la tuqtalu al-mar'a idha irtaddat kama la tuqtalu nisaa ahli al-harbi fil harbi. Akwai wanda yake ganin mace in ta yi ridda ba za a kashe ta ba kamar yadda ba a kashe matan abokan gaba wajen yaƙi. Wa inna ma tuqtalu rijaluhum, mazajen su ake kashewa. Wa hadha qawlu Abu Hanifa wa ashabu, wannan shine ra'ayin mutanen Iraki, Abu Hanifa da makamantansa. Wa ja'alul kufra tari kal asl, sai suka sa kafircin da zai zo ya hau kan mace daga baya dan ta yi ridda kamar tushen wadda tun farko kafira ce tana cikin kafirai, yadda ba a kashe ta wannan ma ba a kashewa.
Wal jumhur farraqu bainahuma wa ja'alu tari aghlaba lima sabaqahu min al-islam. Amma jumhur da ba Abu Hanifa ba sun bambance tsakani, suka ce wadda ta yi ridda shine kufurin tare ya fi tsanani fiye da wadda take asalin kafira. ولهذا يقتل بالردة عنه ما لا يقتل من أهل الحرب. Domin haka duk wanda ya ridda ana a wanda ya ridda akan kashe shi, wanda inda asalin kafirin yaƙi ne ba za a kashe shi ba. Misali, ka Shekhil Fani, kamar dattijo rududdugagge wanda ba zai iya komai ba, ko an zo wajen yaƙi za a ce ku ƙyale su, ba a taɓa su. Alfani wa zaman, haka nan wanda yake cikin wata cuta da ba warkewa, kafiri ne. Wala ama, haka nan makaho. Wala yuqtaluna fil harbi, duk waɗannan ba a kashe su wajen yaƙi. Kun ga kuwa yanzu da ake tarzoma, wani da ya je wajen abokan gaba irin wannan masu raunin zai samu ya kwakwabɗe, ko ya yi jihadi. Alhali a musulunci ba su ba ne matsalarka. Don shi jihadin musulunci an kawo shi ne domin waɗanda suka zama barazana ma al'umma, barazana addinin kada ya yaɗu, suna da ƙarfin hana shi yaɗuwa, to su ake son kaudawa. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam at-tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a. Ci gaba da hadisin kenan. Ya lokaci yayi? To ina ga kamar nan ne gaba, dan in mun wuce nan za mu shiga wata magana. A kan shi a tariku ne ya ce wa ƙauluhu sallallahu alaihi wasallam a tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. Wata gaba ce ya ɓallo wadda zai ci gaba da tusa ta da niƙa ta da surfa ta har mu iya gane inda ta sa gaba, insha Allah. Akwai tambaya? Wa alaikum salam.
Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan
Wannan
Yahudin da ya kashe wata
eh.
sai sigan hadisi ya nuna cewa Annabi ya sa an kashe wani Bayahudi. Shi ya kuma mafi yawanci yakan magana da shugaban Yahudawan ne in ya so sai su hukunta nasu. Amma nan sai siga ya nuna cewa shi ya sa aka kashe.
Haka.
Nake son bayani ƙarin bayani.
A asali kamar yadda yake, ma'aiki alaihi salam bayan dawowar shi Madina ya sa a rubuta dokar yarjejeniya. Kun san a Makka dama ba Yahudawa, kuma a Makka ba munafukai, inda aka ce zuwan raunanan musulmi a Madina suka haɗu da Yahudawa, nan aka koyi minahinci. Amma tsawon zaman Madina, Makka babu minahinci sai a Madina. Shi sa aka ce tushen Yahudanci tushen munafinci. To a zuwan ma'aiki sai aka haɗa dukkan mazamna Madina, aka rubuta dokar yarjejeniya, kamar abin da za ka ce ma bylaw ko constitution na zamantakewa. Daga ciki akwai ƙa'idar Yahudu, muna da Yahudawan Banu Quraiza, Yahudawan Banu Kainuka da sauransu, wanda Yahudawa ne, amma ba za a hana su Yahudancinsu ba, sai dai za su yarda su bi dokar gwamnatin musulunci. Kuma in suka saba doka, duk wani hukunci in ya kama za a zarta a kansu. So a ƙarƙashin wannan ƙa'ida ne na ma'aiki alaihi salam shine oga on top, kuma shine zai zartar da hukunci a executing. So a nan ne wannan ta taso ta huskar zamantakewa, aka yi hukuncin annan nafsa bin nafs. Sannan a ƙa'ida da ƙur'ani ya faɗa a Suratul Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. Wannan ƙa'ida na kafirai ne ƙasa, Musulmi ne a sama, ta halartar da jinin Bayahude namiji in ya kashe musulma mace, domin kalimatul ladina kafaru sufula wa kalimatul lahi hiyal ulya. Har wannan aya akwai ma masu amfani da ita su ce inda za a ce ka bai wa musulmi gadan baban shi kafiri da wannan aya, kana da salaf da suka yi wannan hukunci, domin al-islam ya'lu wa la yu'la alai. Ka gane? Akwai wata tambaya? Na'am.
Malam, idan kafirin ya yi kyauta ana rubuta mishi lada?
Yau kai ne mai rubuta ladar bare ka sani? Eh, ni da kai a dubban mu ga inda ake rubutawa ba, bare mu gani. Amma dai a asali Allah ya ce zalika bi annahum kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum, cewa kafircin su ya jawo ayyukansu suka bi iska. Haka a Furqan Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Mun gabata ga aikin kafiri wanda ya aikata muka sa shi ya zama ƙura ɗaiɗaitacciya. Shi yasa Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. A lahira babu wani ma'auni da za a sa makafiri domin baya da wani abu da ya isa da shi a can. Saboda haka bari in ma misali, misalin aikin alkhairin kafiri da ladar da za a rubuta masa. Kana ji na? Kamar ka samu kuɗi ne, ka je ka samu banki, sai ka shiga bankin hall, farfajiyar ofishin banki inda ake kai kuɗi, amma fa baka da lamba account. Kana ji na? Da zuwa sai ka aje kuɗin nan kawai sai ka hita abinka ka tafi. A ranar da za a yi withdrawal, wajen wa za ka amsa? Na'am?
Ba za ka je ma ba za ka gani ba tunda dai ba.
To kamar haka ne, shi kafiri bai da namba account a bankin Allah dan bai da kalmar shahada. Saboda haka duk abin da ya yi babu inda ma za ka ce ga inda aka azama shi. Amma Allah zai iya yiwuwa ya biya masa buƙata sababin alherin da ya yi a duniya. Shine wasu alaha sa'yaha, wanda ya yi aikin da ya shafe ta shi kenan sai ya samu abin da aka ga dama aka masa. Kuma fa da kafiri zai iya ciyar da mutum miliyan 1, ya gina masallaci da gidan gajiyayyu miliyan 1, ya raba komi miliyan 1. A ƙarshe da za a ce to tsakanin abin da ya yi da kuma Allah da bai ba shi komai ba, akwai adalci ko babu? Za a ce ai ko ido da Allah ya masa bai biya ba. Don haka kada wani ya fara ganin a to don me zai ai ko kai da kake sallah ana biyan ka, in Allah cewa ya a auna a yi keke da keke, kai ka san sai ka yi ciko ko da a kan numfashi. Domin dibi NEPA yanzu yadda ta ɗaga muku haske, nawa ake biya ma rana? Saboda haka sai mu dibi abin, kada wani ya ce to ai yayi aikin alheri dan me Allah bai bashi lada ba? Shi ya ja ma kanshi bai samu ladar ba, domin amsa ka'ida, wanda ya ƙi bin ka'ida Allah bai da ikon yi ma Allah runtu cewa dan me na yi aikin alkhairi Allah baka biya ni ba. To ai shi Allah shi ne ya sa sharuɗa. Sharuɗan amsa ayyuka su ne waɗannan biyu. In sun samu kalmar shahada nan ita ce akawun da ka buɗe a bankin Allah, daga nan ne za a rinka aje maka ababen da ka mallaka na ayyukan lada. Shi yasa za ku ji ana cewa dole ne mutum ya zan yana musulmi a matakin farko. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. Kaga ka'ida kenan, da sharaɗin in shi musulmi ne to shi ne zai ga sakamakon. Amma in ba wa huwa mu'min ɗin nan, to ai badan badama ce. Kuma duk in yana jin ba a mashi daidai ba, to me zai hana ya musulunta? Duk a huta. Ƙur'ani wani abin ban mamaki nashi shine Ya ce Abu Lahab ba zai mutu a kafiri kuma zai shiga wuta. Abin mamaki, yana jin maganan nan kuma yana da ran shi, yana da hankalin shi da wayan shi. Kun ga da ya ga dama ai ba sai ya ce bari ma in karyata Qur'ani in musulunta ba, mu ga ta ya zan shiga wuta. Allah fa ya ce sayasla nara, zai shiga wuta, ba zai musulunta ba, kuma yana ji yana gani da wayan shi da dabaran shi, amma duk suka ɓace mashi sai da abin da Allah ya faɗa ya tabbata a kan shi. So wannan shi ya kamata mu lura da shi. Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya rayar da mu a musulunci. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.